بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 25 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, 9 ga watan 12 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2023. Za mu ci gaba da karatunmu cikin Alhikam na Ibnu Ata'illahi Sakandari, kamar yadda muka saba wannan karatu da yake karantar da mu a tasawuful Islami a gwargwadon zauƙi da kuma sanin yadda mutum zai tafi zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Idan ba mu manta ba, mun tsaya a hikima na 23, wanda Ibnu Ata'illahi Sakandari yake cewa: la tastagrib wuqu al-akdar ma dumta fi hazihi dar, fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustahiqu wasfiha wa wajibu na'tiha. Kar ka ji mamakin faruwan musibu da wahalhalu a duniya idan dai kana duniya, domin duniya ba ta bayyanawa sai haƙiƙanin siffanta da kamanninta. Ma'ana, duk abin da ka gani na jarrabawan duniya kada ya baka mamaki, domin duniya Allah ya halicce ta gidan jarrabawa ne. Allah yana cewa: allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shi ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarraba ku, ya ga wanda ya fi kyan aiki. To haƙiƙa Allah Ubangiji ya jarrabi mafi soyuwan bayi a gurinsa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sunnan Allah ne ya jarrabi annabawa, kamar yadda za mu samu Allah Ubangiji yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani: am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul lazina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zilzilu hatta yaqula ar-rasul wal lazina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abun buga misali a kowane martaba da kowane daraja da kowane kamala. Amma domin Allah ya nuna mana kowace kamala tana cika ta hanyar jarrabawa ne, Allah Ubangiji sai ya nuna mana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda manzon Allah ya gamu da jarrabawan maraici tun yana ƙarami a shekaru. Manzon Allah ya gamu da jarrabawa na wahalar rayuwa, ma'ana sai da he ya yi sana'a yake samun abin da zai riƙe kansa. Manzon Allah ya gamu da jarrabawa na ƙiyayya bayan ya zo da wannan saƙo wanda Allah Ubangiji ya faɗa masa cewa wannan saƙo ne zuwa ga al'umma ga baki ɗaya. Har zuwa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nasara, manzon Allah bai rabu da jarrabawa ba. Shine abin da al-Imam al-Busiri yake cewa: wa kafahul mustahzi'ina wa kam sa'a nabiyyan min qaumihi istihza'u kullu ناب النبيين فالشدة فيه محمودة ورخاء لو يمس الندار هون من النار لما اختير للندار السلاء. Yace Allah ya ishar ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga masu yi masa izgili, domin manzon Allah yakan ji baƙin ciki in an yi masa izgili. Sai dai kuma duk abin da ya shafi annabawa na jarrabawa, to wannan jarrabawan ɗaukaka ne ga darajansu da girma. Domin zinare idan an saka shi a wuta yakan tozarta ne, to da idan za a ƙera zinare ba za a ƙera shi da wuta ba. Amma lokacin da ake so a yi ado da zinare sai a saka shi a cikin wuta. To haka jarrabawa yake ga muminai ga baki ɗayansu. To wannan hikima tana nuna mana ad-duniya sijnul mu'mini wa jannatul kafir. Duniya kurkuku ne ga mumini, sannan kuma aljanna ne ga kafiri. Ma'ana, duk yanda mumini yake jin daɗi a duniya, to kurkuku ne a gare shi. Idan ya je lahira zai fahimci cewa lahira ita ce gidan tabbas. Kamar yadda kuma duk yanda kafiri yake jin daɗi a duniya, to kaman aljanna ne a gare shi, domin idan ya je lahira zai ga abin da ransa ba zai yi daɗi ba. Saboda haka wannan hikima tana nuna mana mu yi haƙuri akan jarrabawan da Ubangiji zai yi mana, mu jure akan abin da za mu gani daga gurin Allah. Allah yana yi ne domin ya jarraba imaninmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin wani hadisi ingantacce, ya ce: ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu ala khairin. Abin mamaki al'amarin mumini.
Al'amarin mumini gaba ɗaya alkhairi ne. In asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lahu. Idan abun farin ciki ya samu mumini, sai ya ce alhamdulillah, wannan godiyan shine mafi alkhairi a gare shi. Wa in asabathu darra'u sabara fa kana khairan lahu. Haka idan cuta ya same shi, sai ya yi haƙuri ya jure, wannan haƙurin alkhairi ne a gare shi. Saboda haka a ko ina mumini ya samu kansa, tsakanin jarrabawa da rashin jarrabawa, gaba ɗaya alkhairi ne a gare shi. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa mu ci jarrabawa. Hikima ta 25, alhikimatul kamisati wal 20: ma tawaqqafa matlabun anta talibuhu bi rabbik, wala tayassara matlabun anta talibuhu bi nafsik. Babu wani abin nema da zaka nema tare da Allah, kana nema a gurin Allah, wannan abin ya zamo mai wahala. Ma tawaqqafa matlabun anta talibuhu bi rabbik, abin da kake nema a gun Allah to ba zai taɓa tsayawa ba, domin Allah ne mai juya abin, Allah kuma baya gajiya, Allah baya ƙarewa, Allah bayi da farko, Allah shine mai iko mai nufi. Saboda haka duk abin da kake nema da Allah ba zai tsaya ba. Amma wala tayassara matlabun anta talibuhu bi nafsik, duk abin da kake nema da kanka baka jingina abin ga Allah ba, to wannan abin ba zai taba maka sauƙi ba. Wannan yana nuna maka cewa idan kana son abin da kake nema ya ci gaba da bibiya kuma ya ci gaba da tabbata, to ka nema a gurin Allah, ka nema tare da Allah. Lokacin da mutane suka watse suka bar Allah, suka je suna kama da barbaru, suka je suna kama tsauni, to kai kuma ka kama Allah ɗin, ka jajirce a gurin Allah. Idan ka jajirce, za ka samu mafita a gurin Allah, domin Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara da Allah, to Allah Ubangiji ya isar masa. Amma duk abin da kake nema ka bar Allah, to wannan abun ba zai taɓa maka sauƙi ba. Za ka nema, ka nema, ka nema, ka wahala, sai ka gama wahala za ka gane cewa kai ɗin baka da ikon samar da abin a ƙashin kanka da kanka, sai abin da Allah Ubangiji ya riga ya yassare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu muyassarun lima khuliqa lahu, kowa an sauƙaƙe shi, an huwace shi ga abin da aka halitta domin sa. Allah Ubangiji ya halicci halittu, ya sauƙaƙe ma kowace halitta abin da za ta tafiya kai. Saboda haka abin da kake nema tare da Allah, abun ba zai tsaya ba. Amma abin da kake nema da kanka, abin da ka bar Allah, ka sake Allah, ka dawo ka dogara da kanka, to za ka sha wahala akan wannan abin, abun ba zai samu maka cikin sauƙi ba. Wannan yana nuna mana dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala, da tsayuwa a ƙofan Allah subhanahu wa ta'ala, da jajircewa a ƙofan Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa idan za ku nemi abu a gurin Allah, to ku nema a zuciyanku kuna jin cewa Allah zai ba ku. Idan da ku roƙi Allah, ku roƙe shi da yaƙini, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah zuciyanku yana da yaƙini tare da Allah, domin ku san cewa Allah Ubangiji duk abin da zai baka sai ya kalli zuciyanka me yake ɗauke da shi na sallamawa da tasdiki da yaƙini. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ayyuka suna tare da niyya. Idan ka yi niyyan alkhairi, to da ka tarar da alkhairi. Idan ka yi niyyan sharri, za ka tarar da sharri. In ka yi hijira saboda duniya, za ka je ka tarar da duniyan, amma duniyan ita ce iya abin da za ka samu. In ka yi hijira saboda Allah kuma, to za ka je ka tarar da Allah. Kuma duk wanda ya yi hijira zuwa ga Allah, hakika hijiransa ya fi komai kyau. Ya yi hijira zuwa ga wahala, ga barin wahala zuwa jin daɗi, ya yi hijira daga tsanani zuwa sauƙi, ya yi hijira zuwa ga abin da ya fi mashi alkhairin duniya da lahira gabaki ɗaya. Hikima na 26, alhikmatu sadisati wal 20: min alamatin nujihi fi nihayati arruju'u ila Allah fil bidayati. Yana daga cikin alamomin samun tsira da nasara a ƙarshe, dawowa zuwa ga Allah a farko. Ma'ana, yana daga cikin alaman ƙarshen mutum zai yi kyau, to farkonsa ya zama yana tare da Allah. Sabila da kowane abu yakan dawo ne zuwa ga asasinsa da asalin da aka gina shi a kai. Alaman ƙarshe ya yi kyau, to farko ya zamo mai kyau. Amma idan farkonka bai yi kyau ba, To baya nuna alaman ƙarshen ka zai yi kyau, sai dai abin da Allah ya hukunta. Wannan kuma ba a yanke hukunci akan abin da Allah Ubangiji shine yake da ilimi akan wannan abun. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, za ku iya ganin mutum yana aikata aiki irin na 'yan aljanna, tsakaninsa da aljanna bai shige zira'i ɗaya ba, sai littafinsa ya rigaye shi, sai ya aikata aiki irin na 'yan wuta, sai ya shiga wuta. Ɗayanku zai yi aiki irin na 'yan wuta, tsakaninsa da wuta bai shige zira'i ba, har an gama tsammanin ɗan wuta ne, sai kuma ya aikata aiki irin na 'yan aljanna, littafinsa ya riga, sai ya shiga aljanna. Wannan duk yana babin rahman Allah ne. Amma kuma daga alamomin da yake nuna cewa ƙarshen mutum zai yi kyau, to farkonsa a ga tana da kyau. Wannan darasin da za mu ɗauka a nan, kada ka ce sai ka kai shekara kaza da ka fara kula da ibada. Kar ka ce sai na kai matsayi kaza zan fara aikata aikin alkhairi. Ka fara, ka aikata, ka duka, kar ka zauna, domin zamanka yana nuna cewa a ƙarshen ma idan ka samu ba za ka yi ba. Sabila da mafi yawan wanda kaga sun girma suna ibada, to sun saba da ibadan ne tun suna ƙanana. Ka je ka duba tarihin manzon Allah, da ka ji an ce maka alifan nuskha wal ibadata wal khalwata tiflan wa haka zan nujaba'u. Tun annabi yana shekaru na karanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana shekarun tasowa nake nufi kenan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba da ibada, ya saba da kaɗaita. Saboda haka ba wai sai mutum ya girma ne lokaci guda za a gan shi da al'ajaib ba. Tafiya zuwa ga Allah tsumurmurinta ake yi, guzurinta ake yi, tattalinta ake yi. Saboda haka dole sai ka yi tattalin tafiya zuwa ga Allah, sai ka samu kanka cikin darbukan Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ne idan yana nufin mutum da alkhairi sai ya buɗe zuciyansa. Idan Allah yana nufin mutum ba da alkhairi ba, sai Allah ya ƙuntata zuciyansa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, iza arada Allahu bi abdin khairan ja'ala ginahu fi nafsihi wa tuqahu fi qalbihi, wa iza arada Allahu bi abdin sharran ja'ala faqrahu baina ainihi. Idan Allah ya nufi alkhairi da bawa, sai Allah ya sa wa bawan wadatan zuci, ma'ana abin da ya samu zai haƙura da shi, sannan kuma Allah ya sa masa tsoron Allah a zuci. Amma idan Allah yana fishi da bawa, Allah sai ya saka talaucinsa tsakanin idandunansa, ma'ana shi kullum yana kallon mutane ne, yana raina ni'iman da Allah ya masa. Talauci yana ƙarƙashin idonsa. In ya ga wani sai ya kalli kansa, sai ya ce ai ni kan babu, ni kan ban kai ba, ni kan ban isa ba, ni kan ban samu ba, ni kan ni nafi kowa karanta, ni kan kaza, ko ni kan nayi laifi ma Allah ne da sauransu. Sai ka ga mutum Allah ya saka talauci tsakanin idonsa. To wannan Allah yana fishi da mutum kenan. To amma Allah idan yana son mutum, tun daga farko Allah Ubangiji zai gyara tafiyan mutum, zai gyara sairin mutum, zai gyara rihlan mutum. Sabila da arrihlatu ila Allah tatatallabu wato ahdaf, tana buƙatan ahdaf, ko in ce tana buƙatan atwar, zango zango, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza, tare da al'iltizam, lazimta, ci gaba da yi, bilistimrar wa takrar, kana maimaitawa, kana ci gaba da yi. Dan idan muka koma muka duba hadisin Abu Huraira, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cikin abin da Allah ya faɗa masa a alhadisul qudsi, ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. To abin da za mu duba a nan, Allah da ya ce wala yazalu abdi, bawa na bai gushe ba, sai ya ce ya taqarrabu ilayya, yana kusanta na, bitakrari wal istimrar, yana maimaitawa, yau yayi, gobe yayi, jibi yayi, hatta uhibbahu, har sai na so shi. Ma'ana ba rana ɗaya ba ne kawai da aka yi tsallan baɗake, sai dai kuma da akwai wanda Allah yakan ja su da jazba ta inayarsa, shikenan ka gansu rana ɗaya sun hau maqamatu da darajatu da matsayi na girma a gurin Allah. Wannan kuma babu yanda ka iya, mashi'atullahi fawqa shakki wa tuhami. Amma ita ɗabi'a na yanda Allah ya tsara tafiya zuwa gare shi, bil istimrari wa takrar ake samun isa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul umuri adwamuha wa in qalla, fiyayyen abin da Allah ya fi so abin da za ka na yi yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, ko da ɗan kaɗan ne. Ma'ana kar ka ɗibi abin da ba za ka iya ba. Ku zo min al'amali ma tutiqun Fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Ku ɗauki aikin da za ku iya, Allah baya ƙoshi sai kun ƙoshi, ma'ana Allah ba zai gajiya ba. To Allah yana son aikin da za a ci gaba da yi, ana yi, ana maimaitawa. Saboda haka alaman ƙarshen ka zai yi kyau shine farkon ka ya zamo mai kyau. Yana daga alaman a isa gun da ake so a isa, tashi ya zamo mai kyau. Wannan tashin shine yanda za ka zamo mai kyakkyawan sairi da suluki da mu'amala da ibada da kulawa da umarnin Allah da nisantan hanin Allah da kulawa da haƙoƙin bayin Allah. Duk wannan shine alamomin kai ɗin nan tafiyanka zuwa ga Allah haka yake. Babu wani tafiya zuwa ga Allah da mutum zai zamo mai mummunan alaƙa da mutane, mai cutar da makwabtansa, mai cutar da zamantakewansa, mai aibata mutane, mai tozarta mutane, mai faɗin maganganun banza da batsa a bakinsa, sannan ya ce ya shi kuma ya je yana jiran Allah Ubangiji ya buɗa masa ƙofan isa zuwa gare shi. A'a, abin da ka rayu kana yi a kansa za ka mutu. Almar'u ya mutu alama asha alaihi wa yub'asu alama mata alaihi. Mutum yakan mutu ne akan abin da ya rayu yana yi, sannan za a tashe shi ne akan abin da ya mutu yana yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa min alamati i'tiradillahi an abdihi ishtigaluhu bima la ya'nihi. Min alamati i'tiradillahi an abdihi ishtigaluhu bima la ya'nihi. Yana daga alaman da zaka gane Allah ya rabu da bawa, ya nisanta bawa, kaga bawa ya shagaltu da abin da bai shafe shi ba. Duk wanda Allah yake son sa to baya barin sa ya shagala da abin da bai shafe shi ba na hidimomin mutane. Yakan damu da kansa ne, idansa yakan kalli kansa ne, ya kalli aibobin kansa, ya kalli matsalolin kansa, ya kalli kurakuran kansa, ya fara gyarawa, ya damu da kansa. Amma idan kaga mutum yana ɗigyalgyal, yana leƙa laifukan mutane, yana shagaltuwa da abin da ba a saka shi a ciki ba, yana shiga abin da bai dame shi ba, to alaman Allah ya nisanta shi ne, sai Allah ya bar shi ya yi ta ɓata lokacin shi akan abin da ba yi da amfani. Domin abin da Allah ya baka a rayuwanka wanda ya fi komai tsada shine lokacin naka. To in baka amfana da lokacin ba kuma shikenan ka rayu rayuwan banza, rayuwan da ba zai yi maka amfani ba. Saboda haka yana daga cikin alaman ƙarshe ya yi kyau komawa zuwa ga Allah a farkon tafiya. Sau da yawa za ka ga matashi yana cewa sai na kai lokaci kaza zan zama mutumin kirki, ko yanzu a bar ni dai na ɗan sheƙe aya na taɓa. To ai baka sani ba, idan ka rayu daga shekara 18 zuwa shekara 23, a wannan shekarun kamar yadda ulama'un nafsi suka faɗa, abin da ka saba yi a wannan shekarun shi zai ɗaure maka a rayuwanka, ba za ka iya gyarawa ba. Daga shekara 18 ko daga sinnul murahaqa, shekara 15, 16, 17, 18, har ka je sinnul bulug, sannan ka shiga sinnul bulug ka je shekara 23, to gaba ɗaya rayuwanka zai ginu ne akan abin da ka rayu a wannan sagagin kana yi. Wallahi idan baka gyaru a wannan lokacin ba, zai yi wahala matuƙa kaga ka zama mutumin kirki, kammalallen mutum, zai yi wahala matuƙa. Idan kuma ka lalace, to da wuya a ce 'ya'yanka sun zamo mutanen kirki, sabila da ka shajaratin khabisatin ne ujtussat min fawqil ardi ma laha min qarar. Ka zamanto kawai mummunan tsiro, don haka abin da ka tsirar ma munana ne. Sai dai idan Allah ya yi hikiman nasa na yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayyi, sai a iya ganin kila ka haifi 'ya'ya mutanen kirki. To wannan haka sunnar rayuwa gaba ɗaya yake. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Min alamatin nujhi fi nihayati arruju'u ila Allah fil bidaya. Yana daga cikin ƙarshe yayi kyau dawowa zuwa ga Allah a farkon tafiya. Alhikmatu sabi'ati wal 20: man ashraqat bidayatuhu ashraqat nihayatuhu. Wannan hikiman tana ƙarfafa hikiman baya ne. Man ashraqat bidayatuhu ashraqat nihayatuhu. Wanda farkon sai zamo mai kyau, farkon sai zamo mai haske, farkon sai zamo mai alkhairi, to ƙarshen sa ma zai zamo alkhairi, ƙarshen sa ma zai zamo mai haske, ƙarshen sa ma zai zamo mai annuri. Ma'ana duk iya ƙoƙarin ka yi ƙoƙari ka kyautata farkonka. Wai ashe baka ga manomi ba, sai fa ya gyara gonansa da farko, lokacin sassabe da lokacin shuka da lokacin noma, yake saka tsammanin lokacin girbi zai girbi abu mai yawa. Wanda bai yi sassabe ba, bai yi noma ba, ya je ya yi shuka zalla, Baya saka tsammanin zai je ya girbi abu mai kyau a ƙarshen gona, ma'ana a ƙarshen damuna kenan, a kaka'a. Saboda haka kar ka tsammaci cewa a farkon ka da ka shuka tsiya, ka cuci mutane, ka ci dukiyan mutane, ka zagi mutane, ka ci zarafin 'ya'yan mutane, kana la'antan mutane, kana ƙirƙiran ƙarya, kana faɗa wa mutane, kai kuma saboda tsaban kai ne gwani, a ƙarshe kuma sai ka zamo waliyi, mutumin kirki mai kyakkyawan ƙarshe, 'ya'yanka ka gansu waliyai, mutanen kirki. A ina za ka samu wannan? Haza la'amri fil qiyasi shani'u. Wannan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Alaman ƙarshe yayi kyau shine farko yayi kyau. Allah ya kyautata farkonmu kuma ya kyautata ƙarshenmu, domin al'umuru bil khawatimi, al'amura ƙarshe ake dubawa, ba a duba farko. Ka duba ƙarshenka, yaya za ka zamo. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana lallai mu kula da yawan addu'an Allahumma inni as'aluka husnal khatima. Allah, ina roƙonka kyakkyawan ƙarshe. Wannan addu'an Allahumma inni as'aluka husnal khatima, domin za ka iya ganin mutum farkon nasa ma ya yi kyau, amma a ƙarshe sai a samu jarrabawa, sai hanyar ta karye, gadan ta karye, sai ka ga mutum kuma ƙarshen bai yi kyau ba. Kamar yadda sahabin manzan Allah, khadimin manzan Allah, an dawo daga gun yaƙi, yana sauke kaya a jikin taguwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, aka harbe shi da kifiya ya mutu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗan wuta ne. Sahabbai hankalinsu ya tashi. Wannan bawa da ya dawo daga yaƙi, wannan bawa da yake hidima wa manzan Allah, wannan bawa me ya kai shi, me ya aikata? Annabi ya ce ya saci silke a gurin yaƙi, ba a raba kayan ganima ba, ya ɗauka ya ɓoye, wannan shi zai kai shi wuta. Manzan Allah ya ce hancin takalmi ka ɗauka wanda ba naka ba a gun yaƙi, sai ya kai ka wuta. Hancin takalmi. A nan ne aka ce wasu sahabbai suka yi ta ciro abubuwan da suka ɗauka suna ajiyewa, suna mayarwa, suna ajiyewa. Saboda haka al'umuru bil khawatimi, al'amura ƙarshe ake dubawa ba farko ba. Rabbana ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Al-hikmatu saminati wal ishrun, hikima na 28. Mastudi fi gaibi sara'iri zahara fi shahadati zawahir. Abinda aka ajiye shi a cikin ɓuya na asiri, to yakan bayyana a cikin bayyanan zahiri. Abinda wannan hikiman take nunawa shine duk abinda aka ajiye na haske a zuciyanka na imani, to sai an gan shi a gaɓoɓinka sun fito. Ba za ka ga mutum tantirin mara mutunci, mai mummunan mu'amala, mai mummunan zamantakewa, to wannan mutumin ka samu wai zuciyansa an ɓoye wani haske na imani a ciki ba. Ba za ka samu ba. Wanda aka ajiye hasken imani a zuciyarsa, to da su yana so su biyo gaɓoɓinsa, su biyo halayensa. Shine abin da al'imamul Busiri yake cewa idan gaɓoɓi suka zamo sun samu shiriya, wa iza hallatil hidayatu qalban nashidat fil ibadati al'a'da'u. Idan shiriya ta sauka ma zuciya, sai a ga gaɓoɓi suna nishaɗi wajen ibada, halaye suna daɗa kyau, mu'amala yana daɗa kyau. Amma ba da ka taɓa samun mutumin banza mai mummunan mu'amala sannan kuma tsakaninsa da Allah da akwai kyakkyawan alaƙa ba. Allah, ba za ka samu ba. Shehu Ahmadu Tijani yana cewa manubtuliya bi hatki huquqil insaniyyati ubtuliya bi hatki huquqir rububiyya. Wanda ka gan shi yana keta alfurman mutane, yana da munanan halaye, to da ka samu haka yake keta alfarman Allah, haka yake keta hurumin Ubangiji. To alaman mutumin kirki, alaman mu'amalansa da halayensa. Addini gaba ɗaya akhlaq ne, halaye ne, mu'amala ne. Wanda ba yi da mu'amala, to kar ka ma kawo shi cikin sunufin mutanen da Allah ya saukar da hasken shirya a zuciyansu, sai dai a roƙa masa shirya ɗin, Allah Ubangijin ya shiryar da shi. To shine mastudi'a fi ghaibi sara'ir, abinda aka ɓoye a cikin ɓuya na asirin zuciya, zahara fi shahadati zawahir, zai fito a bayyanan zahiri, ma'ana za a gani a bayyana na gaɓoɓin mutum. Wannan yana nuna maka mu daɗa kyautata mu'amalanmu, mu daɗa kyautata zamantakewanmu, mu daɗa kyautata sulukinmu cikin jama'an da muke rayuwa a cikinsu. Kar mu raina abin da Aikin alkhairi ne ko mun kashinsa, mu ce wannan ɗan kaɗan ne, kar mu raina. Ba mu san da wani aiki Allah zai shigar da mu aljanna ba. Kuma kar mu raina aikin sharri, mu ce ai wannan laifin shi bai kai ba. Ba mu san da wani laifi Allah zai saka mu a cikin wuta ba. Sabila da idan laifin ƙarami ne, wanda ka saba masan ƙarami ne? Ba ƙarami ba ne. Idan aikin ƙarami ne, wanda ka yi aikin domin sa ƙarami ne? Ba ƙarami ba ne. Sai ka duba ka ga girman Ubangiji, azamatullahi subhanahu wa ta'ala amama qalbik, a gaban zuciyanka, sai ka hadarto da azaman Ubangiji, sai ka ga babu wani ƙaramin laifi idan dai Allah Allah ne. Shine abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Kar ka raina kyakkyawan abu ko mun kashinsa, ka ce wannan ɗan kaɗan ne, a'a, kar ka yi. Sannan kar ka raina mummuna, domin akwai wanda take ibada, take sallah, take qiyamul laili. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaya zamantakewanta yake? Aka ce tana cutar da makwabtanta. Annabi ya ce babu ruwan Allah da ita, ‘yar wuta ce, ‘yar wuta ce. Wata ma mai ƙiyamun laili, mai ibada, mai azumi, ta ɗaura kuliya kyanwa ta hana ta abinci, akan kuliyan Allah, akan kyanwan Allah ya saka ta a cikin wuta. To kar ka raina ƙaramin aiki, ka ce wannan ai aikin bayi da lada da yawa, sai na samu daman da zan yi lada mai yawa, kar ka yi. Sannan kar ka raina mummunan aiki, ka ce wannan aikin ai wato ba wani aiki ba ne, sai ka fada a cikin koman zuciya da kuma koma na rai. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Shattana baina man yastadillu bihi aw yastadillu alaihi. Almustadillu bihi arafa alhaqqa li ahlihi fa asbata al'amra min wujudi aslihi, والاستدلال عليه من عدم الوصول إليه، وإلا فمتى غاب حتى يستدل عليه، ومتى بعد حتى تكون الآثار هي التي توصل إليه. الله أكبر. شتان ya bambanta, akwai rata mai nisa, baina man yastadillu bihi, tsakanin wanda yakan san Allah cikin uban, wato ya san Allah ne ta Allah, ma'ana ya san Allah ta hanyar Allah, aw yastadillu alaihi, ko kuma wanda yake nuni da Allah ta hanyar halittun Allah. Ma'ana mutane kashi biyu ne: akwai al'arifun, akwai as-salikun, ko akwai almajzubuna, akwai as-salikun. Almajzubuna su ne waɗanda yastadilluna bihi, su ta Allah suka gane wanda ba Allah ba. Ma'ana ba sukan kalla halittu ba ne su gane Allah ta halittu, a'a, Allah suka kalla sai suka gane halittu ta Allah, sabila da halittu a gaban Allah babu ne. To babu yanda da a yi an tastadilla bil ma'adum alal mawjud, ba yanda za a yi kai nuni da abin da babu akan abin da akwai ne. Halittu gaba ɗayansu babu ne in an dangana su da Allah, Allah kuma shine samuwa. To idan ka ce na kalli kaza, na kalli ayoyin Allah da Allah ya ce ku kalli ayoyina, inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyahi was sahabi al-musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi la ayatin liqaumin ya'qilun. Kace na kalli sama da ƙasa, na kalli rana da wata da taurari, sai na gane akwai Allah. Na'am, wannan ilimi ne, amma kuma ilimi ne mai ɗauke da hijabi, domin waɗannan halittun Allah ne ya samar da su, ba su suka samar da Allah ba. Don haka haƙiƙanin ma'arifa shine ka san halittu ta hanyar Allah, ma'ana samuwan Allah shi ya samar da waɗannan halittun gabaki ɗaya. Dan Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum. To Allah ya ce zai nuna musu ayoyinsa a sama da ƙasa, har ma a ƙashin kansu da kansu, domin su gane Allah. To wannan ana nufin as-salikun al-abidun, waɗanda suke neman Allah. To a baya kuma mun ce wanda ya ce ina Allah yake, to yaushe Allah ya ɓuya ballantana ka ce ina yake? Dukkanin halittu alamomi ne na Allah. Dukkanin halittu idan ka kalle su za ka gane samuwan Allah cikin waɗannan halittun. Fi kulli shay'in tadullu ala annahu wahid. Kowane abu idan ka duba, fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahid. Kowane abu idan ka duba da ka samu ayan da yake nuna maka cewa akwai Allah, Allah da ya samar da wannan abun. Saboda haka shattana baina man yastadillu bihi, akwai tazara tsakanin wanda yake nuni da Allah da kuma wanda yastadillu alaihi, yake kafa hujja da wani abu akan samuwan Allah.
Almustadillu bihi, wanda yake kafa hujja da Allah, Arafa alhaqqa li ahlihi, ya san Allah ne ga mazowansa. Fa asbata al'amra min wujudi aslihi, sai ya tabbatar da al'amarin daga samuwan asalinsa. Wal istidlalu alaihi min adami alwusuli ilaihi, nuni da Allah ka ce ai kaza shi yake nuna alaman samuwan Allah, to wannan yana nuna rashin saduwa da Allah ne da rashin sanin Allah ɗin. Wa illa, in ba haka ba, famata gaba, yaushe Allah ya ɓuya, hatta yustadallu alaihi, har sai an nemi dalilin da zai nuna a ce gashi, bayan ya ce mana huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Shine na farkon da farkonsa bayi da farko, shine na ƙarshen da ƙarshen shi bayi da ƙarshe, shine bayyanannen da yafi bayyana bayyana, shine ɓuyan da yafi ɓuya ɓuya, shine masanin komai. To famata gaba hatta yustadalla alaihi, yaushe ya ɓuya har a ce sai an nemi dalilin da za a nuna shi? Wa mata ba'uda hatta takuna al-asaru hiya allati tuwassilu ilaihi, yaushe yayi nisa har a ce halittu ne da su miƙa mutum su zama tsaunin mutum zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala? Wannan dai ana son a nuna maka cewa mutane a wajen sanin Allah kashi biyu ne: akwai arifai, akwai abidai. Arufai suna da wani matsayi na musamman a gurin Allah, fi maqadi sirkin inda malikin muqtadir. Su ne waɗanda idan da su nuna halittu, to da su nuna su ne a matsayin Allah ne ya samar da halittun, kuma sun fahimci halittun ne bayan sun fahimci Allah. Amma su kuma al'abidun, masu neman Allah, sukan bi halittun ne domin halittun su zamo musu alamomi na gane Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah Ubangiji ya ce a kula da waɗannan ayoyi na sammai da kasai domin su zamo alamomi da ayoyin da za su nuna mana Allah Ubangiji mahaliccinmu. Wannan hikima tana da gamut sosai sabila da ma'anonin da take ɗauke da shi, wanda wannan ma'anonin zauƙi ne na wato ma'arifa, wadda wato kowa zai fahimta ne gwargwadon wato samun kansa a cikin wato da'ira na tasawuf ɗin, insha Allah. Saboda haka ina ganin lokaci yayi da za mu tsaya da darasin da mu tashi a alhikmatu salasuna kenan, hikima na 30: liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, alwasiluna ilaihi, wa man qudira alaihi rizquhu, as-sa'iruna ilaihi. Za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana soyayyan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya saka mu cikin cetonsa. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي إذا مشى في البر الأخضر تعلقت الوحوش بأزياله، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.